Ana ganewa? Ibada ce ko abin da muka ga dama? Ana ganewa jama'a? Mafi yawa in za mu faɗa wa kanmu gaskiya, abin da muka ga dama ya fi shagaltar da mu fiye da ainihin ibada. Abinda muke so mu yi, ko ka ce abin da mu muka ga dama mu yi, to ya fi shagaltar da mu fiye ma da ita wannan ainihin ibada. Muna ganewa? Mukan ɗauki wasu abubuwan da ba su da wata alaƙa da mu ko kusa, amma kuma su muke ɗauka, su ke koma mana ma abubuwan da muka ga daman yi. Allah ya ba mu ikon dawowa kan daidai. Ana samun ɗaiɗaiku su cije, amma da yawa malam muna faɗuwa wannan jarabawa. Bai kasance ba wato zai rafkana daga abin da aka halicce shi domin sa, wa hudiya ilaihi, kuma Allah ya shiryatar da shi zuwa gare shi. Domin ka ga kana ibada sai idan Allah ya shirye ka. Idza kharaja jayshul islam ila jihadin yulaqi fihi al-mushriki, idan rundunar musulmi suka fita don karan batta da mushrikai, alladhina yashunnuna alaihi al-huruba wal adawa, rundunar kafirai waɗanda suke cinnowa musulmi ya ƙoƙa da ainihin adawa, wajadnahu fi muqaddimati sufufi, za mu samu Abdullahi dan Amru dan As fi muqaddimati sufufi, yana can gaba dai gaba dai. Muna ganewa? Yana can inda ake neman sa, gaba dai gaba dai. Yatamanna shahadata allati yaruhu biha muhibbin, haka ne ko? Yana fatan yayi shahada wanda masoyin shahadan yake nema, wa ilhahi al'ashiq, da nacewa irin ta mai kwaɗayi ko wanda yake mai buƙata. An fahimci wannan? Fa idza wada'at al-harbu awzaraha, idan yaƙi ya tsaya, wa aina narahu, to yanzu ina za a gan shi? An tashi tunkuɗa musulunci, ya je ya ba musulunci kariya, yanzu fada an gama, kowa ya dawo gida, ina za mu same shi? Eh, ana ganewa? Wato rayuwarka ta zama tana da hadafi. In baka gamsu da shi ba, ka ɗauko wancan a jaka. Sai hunaka fil masjidil jami', yana nan a masallacin juma'a. Eh, in dai baya wajen jihadi to yana masallacin juma'a, can zaka tsamo shi, al masjidil jami'. Kaji, aw fi masjidi darihi, ko a masallacin gidansa, sa'imu naharihi qa'imu laylihi. Kai, ina matasa, la ilaha illallah. Waɗannan su ne waɗanda samartaka, ƙuruciya ke musu rana. Idan aka tashi za a taɓa Islama, su ne kan gaba wajen kare musulunci. Idan an gama kare musulunci an dawo ibada, su ne kan gaba wurin ibada. Kai, akwai buƙatar matasanmu su gane abin da ake nufi. Kaji, la ya'rifu lisanahu hadithan min ahadithi dunya mahma yakun halalan. Eh, harshensa bai san wani labarin duniya ba duk daɗinsa. A'a, mahama yakun, ko ya yake, ba ruwan shi da shi. Inna ma huwa ratabun da'iman bi zikrillah, ko da yaushe harshen nasa yana danye wajen ambaton Allah. Eh, taliyan qur'anahu, yana karanta qur'anin Allah. Aw musabbihan, Ko ka same shi cikin tasbihi bihamdihi aw mustaghfiran li dhanbihi, ko yana neman gafarar zunubinsa. Malam, ko wannan ma mun rabkana. Mutum ya wuni awa 24 bai ce astaghfirullah ba, kuma yana zaune. To ko a dama mun rabkana, bare yanzu da bature ba mu aikin TikTok, ya ba mu na Facebook, ya ba mu na waya, ko ba haka ba? Kai dama abun arziki kake kallo a wayar da sauƙi, mafi yawa abin tsiya ake kallo, ko ba haka ba? Allah ka gyara zuciyarmu. Wa hasbuna idrakan li ab'adi ibadatihi wa nusukihi. Kai ya ishe mu mu gano nisan ibadarsa da riƙonsa ga addini. Annar rasula sallallahu alaihi wa sallam alladhi jaa bihi yad'u an-nasa ila ibadatihi, alladhi jaa yad'u an-nasa ila ibadatillah. Za mu samu shi kansa manzon Allah wanda ya zo domin ya kira mutane zuwa ga bautar Allah, yajidu nafsahu mutarran litadakhuli kai ma yahidda min ighali Abdullahi fil ibada. Annabi ya ji ba makawa sai ya shiga cikin maganar. Annabi da kansa da ya dubi ibada irin ta Abdullahi dan Amr dan As, annabi ya ga ba makawa sai ya shigo cikin lamarin. Me yasa ya shigo ne? Kai ma ya hidda, saboda ya iyakance ya taro min igali Abdullahi, zurfafawan Abdullahi a wajen ibada. Annabi da kansa ya ga cewa wannan matashi idan ba a shigo cikin maganar ba yana iya wuce iyaka wurin ibada. Eh? Amma yanzu fa mahaifinka shekararsa 50, kana da shekara 20, wai yana tashin ka je masallaci, kaga an samu matsala. Wai matashi, ashe dama ba sallar dare kake ba? A zo a buga wa matashi ƙofa ya je sallah, a dawo a gan shi bai je ba. Ba haka ake fama da su ba? Idan fa kai uba ne mai matsi, kana matsawa ƴaƴanka akan sallah, malam kullata ka fa suke a rai. Ga fitinan ne, ina ma da yayi tafiya, ya je wani gari mu dan huta. Idan lalacewa take wani ma ce ina ma da ya mutu, wai ya takura masa. Ai ita sallah ma'auni ce ta imani. Duk wanda kaga ya tsare sallah, to imaninsa yana da lafiya. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce idza ra'aytumur rajula ya'tadu al-masajid fashhadu lahu bil iman. Idan kuka ga wani mutum yana kai komo tsakanin masallatai, ya riƙe masallatai, ku shaida mutum ne mai imani. Muna ganewa? Fashhadu lahu bil imani. Ku shaida mutum ne mai imani. Idan ba imanin ba, ba a samun haka. Kaji, fashhadu lahu bil imani. Shi yasa maƙiya Allah daga cikin hanyoyin da suke bi mana farko su raba mu da sallah. Idan aka rena ko a unguwa a Abuja ko a wani misali estate, sai a ce wai ba za a kira sallah da speaker ba. Amma idan suna birthday na yara, kowa ba zai bacci ba. Eh? Kowa ba zai bacci ba. Reni ne, ku kuma kun riga kun tsoron su na ku bata musu rai. Ai kiran sallah, gari ya ji kiran sallah, sha'iratu min sha'air din. Sha'air din ne ai. Idan ba a kiran sallah a gari, yaushe ne za a gane garin musulunci ne ke da ƙarfi? Ba za a gane ba. Eh, wai an zauna an yi rubutu, rubutun banza. Ba za ka faɗa kiran sallah, kowa ya ji, su ma kiran sallah na taimakon su, su tashi su je ofis. Ba ba haka ba, da mun kira sallah fari wani zai tashi ya wanka. Wallahi hadare nan. To ai tunda ba mu kadai ba ne. A Ba mu kadai ba ne, shi ma yayi nashi. Kiran sallan nan minti nawa ne da ake kiran sallan? Wani ma disco zai sa in ana birthday ko wasu abubuwa, yaya ake karewa? In za a kira sallah ko a kira sallah ko ya yi haƙuri kira sallah mai kara ya mun kara. Yawwa, ka je da karatu. Amma ina sun riga sun tsorata ku. Eh, kaji yanzu Larabawa yana daga cikin illar da aka yi wa Larabawa, mafi yawan matasansu ba sa sallah. Eh, wannan ya faru shekarar 2000. Shekarar 2000 na ya aure. Ranar da nake aure ya yi daidai da auren wani babban mutum, muna tare. Shi wannan Balarabiya ya aura, ‘yar Tunusiya. Ana ganewa? Balarabiya ‘yar Tunusiya. Eh, to da aka tashi bikin nan aka yi komi, sun zo da danginsu. Da an kira sallah za mu tashi mu je sallah a zahar, mu tashi mu je la'asar. Wannan ƙattan samarin nan, yayyanta da ƙannanta suna zaune. Yaya? Sai su ce a'a, ai su ba a sallah sai an tsufa. Wannan karatu ne naka same shi? Sallah sai wa? Sai tsofaffi. Wannan tun 2000 ba. Yanzu abun ƙara lalacewa ko gyaruwa yake? Ƙara lalacewa yake. Yanzu wanda yake 2000 ya balaga ya isa sallah, yanzu ya zama mai dole uba ne yanzu shi. Ko ba haka ba? A lokacin bai sallah ba shi, ya zai ɗora ɗansa akan sallah ta ina? Jama'a kun fahimci matsalar? Manyan masallatai a Saudiya, idan ba harami ba, za ka ga manyan masallatai a Saudiya ba mutane. Kun gane ma abin da nake faɗa kuwa? Manyan masallatai fa, duk abin da masallaci yake buƙata, kamar wannan masallacin baya buƙata ya kashe ko kwabo, gwamnati za ta yi komi, kawai ku yi magana za a zo a yi. Amma za ka ga masallacin da kyar a samu sau ɗaya ya cika, sai an haɗa da mu baƙi. Ba jama'ar, ina matasan, ba ruwansu da sallah. Manyan masallatai a Saudiya ma asalin musuluncin, amma kaga yadda lamurra ke karewa. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce muru auladakum bis salati li sab'i sinina. Yaran ku in sun kai shekara 7, ku umarce su da yin sallah, ku kamo hannunsu a zo masallaci, su zo su dame ku, yafi ku bar su a gida su nesa da masallaci. Su zo din shekara 7. Annabi ya ce wadribuhum alaiha li ashirin. In yaro kai shekara 10 baya sallah, Annabi ya ce a buge shi akan sallah. Kai kuma da ka iya tarbiyya bature, ka ce wai ba a duka, kuma duka baya gyara yaro. Sannan mai cin gyaran manzon Allah. Ko ba haka ba? In ka ce dukan da za a yi ma yaro a ji ciwo, dama wannan ai ya saba wa hankali ma bare addini. Ko ba haka ba? Dukan da za a yi ma yaro har ya zamanto ya jigata, wannan ka kauda shi, ba musulunci ya zo da shi ba. Amma duka na tahziri, na tsoratarwa, Annabi ya ce a yi. Idan wani mutum ya zo yana cewa ba a dukan yaro, wai dan yaron ka bai yi sallah ba ka buge shi, a kai ka human right ko a kai ka amnesty, taro ne na mutanen banza. Mu magana Annabi muke bi. Su gama surutu, in ɗanka ya lalace ranar lahira za a sa ka wuta, amnesty za ta zo? Human right za ta zo? Wa Allah zai tambaya? Wa Allah ya ce maku anfusakum wa ahlikum naran. Ku rabu da su, ku kama Allah, ku kama Annabi Muhammadu ku riƙe. Annabi ya fi kowa, shine al-murabbil awwal alladhi tasharrafat bihi al-bashariyya. Annabi shine mai tarbiyya na farko wanda duniya ta busharantu da zuwansa. Idan Annabi ya ce ayi kaza, hakan ne daidai. Yaran ku sun shekara 7, ku umarce su da sallah.
Idan suka shekara 10 ba su sallah, ku nuna musu bacin ranku, ku buge su akan sallah. Kalma da kalma haka Annabi ya faɗa. Shi yasa aka gaya maka cewa awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu min amalihi yawm al-qiyamati as-salah. Farkon abin da za a yi wa bawa bincike akai bayan tauhidi ranar tashin alkiyama shine sallarsa. Fa in salahat, idan sallar bawa ta yi kyau, faqad aflaha wa anjaha, ya kuɓuta ya tsira. Wa in fasadat, in ta lalace, faqad khaba wa khasira, ya taɗe yayi asara. Sallah abun wasa ce? Jama'a, muna ganewa? Wai yau ka ɗauki ɗanka ka kai shi wata private school a Abuja wanda ba a sallah sai an dawo gida, kana shirin mai da ɗanka arni. Duk kake ka mai da ɗanka arni. Wai ba a sallah sai an dawo gida. Ka ce a'a, mu musulmai ne, kuma ya kamata constitutionally a respecting imanin mu da addinin mu. Idan ƙarfe 1 ta yi, muna so a fitar da yaran mu su yi sallah ko a baranda ne, saboda Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah lokaci ne, when it is time, it is time kawai, ko a je ayi sallah. To kaji wani gwamna ne, in zan iya tunawa, suke ma wannan take ko kirari, tsohon gwamnan jihar Niger, marigayi Abdulkadir Kure, Allah ya ji kansa. Shine wanda ko da shugaban kasa yake taro, in lokacin sallah yayi sai ya bar shugaban kasan ya je sallah. Na yi magana ce nan gaba in zai sa taro ya kiyaye lokacin mu na sallah, dan ya sani. Abdulkadir Kure, Allah ya ji kansa, baya yarda a taɓa musulunci. Shi yasa kaga ya rayu lafiya, ya mutu lafiya cikin mutunci. Wallahi babu mutumin da zai kare mutuncin addini face Allah ya kare mutuncinsa nan duniya da kuma lahira. Wallahi jama'a, da haka nake kira 'yan boko, ku daina tsoro. 'Yan boko matasa, ku daina tsoro. Addinin nan shi haka yake. Wanda zai yi ya zo ya yi tare da mu, in ba zai yi ba ya bari mu ƴaƴan addinin za mu yi addinin. Don la ikraha fiddini, ba matsi, ba wanda muka sa dole, amma mu mun sa kanmu dole za mu. Allah ka gyara zuciyarmu. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa ibadar Abdullahi dan Amr dan As ta wuce iyaka. Annabi ya ga cewa lallai sai ya shigo cikin maganar nan saboda dan taka masa burki. Wa hakaza, kai haka dai abun ya faru. Idza kana ahadu wajhai al'izati fi hayati Abdullahi ibn Amr, idan ɓangare ɗaya na wa'azi a rayuwar Abdullahi dan Amr dan As shine al-kashfu amma tuzakhiru bihi an-nafsu al-insaniyati min qudratin fa'iqatin ala bulughi aqsa darajati at-ta'abbudi wat-tajarrudi was-salah. Wato idan ya kasance ɗaya ɓangare na rayuwar Abdullahi shine bankaɗo abin da rai take kwalliya da shi, ran mutum ke kwalliya da shi, min qudratin fa'iqatin, na iko maɗaukaki, iko babba, ala bulugi aqsa darajatil ibada ko at-ta'abbud, na kaiwa kololuwan koli a wajen ibada, wat tajarrud, da kuma sadaukarwa, was-salahi, da kyautatuwa. Ana ganewa? A rayuwar Abdullahi dan Amru dan As akwai ɓangare biyu na wa'azi, yana da fiska biyu na rayuwar shi na wa'azi. Ka san yanzu abin da mutane ba sa ganewa, yau da za ka zo yin magana sai ka yi ma ɗan wata ƙungiya adalci, ka faɗi gaskiya a kansa. Gobe kuma in yayi ba daidai ba sai ka faɗi rashin daidansa. Wanda ba su da tarbiyya sai su ce wane fiska biyu gare shi, wai yana da fuska biyu. Ai kuna ganewa ai. Ana so kawai in ka ɗauki rashin adalci gare shi kawai ka tafi a kai, ko kuma duk abin da yake ce haka ne. Kaga ai babu ci gaba cikin wannan, amma babu adalci. Ƙa'ida alƙur'ani shine in mutum yayi daidai ka faɗi inda ya daidai, ko ba haka ba? Da yawa zaka ji muka zo magana akan ƴan ɗariƙa, me adalcin da muke wa ƴan ɗariƙa?
Muna cewa a iya sanin mu, 'yan ɗariƙa ba su taɓa ɗaukan makami suna faɗa da gwamnati ba. Haka ne? Wannan adalci ne muke musu, don haka muka sani. Idan kuma Allah ya tambaye mu, haka za mu maimaita. To ya kamata shi ma ɗan ɗariƙa in zai magana kan ɗan izala, sai wa ɗan izala adalci. Tun da kake, yaushe ka taɓa ganin ɗan izala ya ɗau adda zai faɗa da gwamnati? An taɓa yi? A tarihin izala tun da aka kafa ta, a tsarinta ma babu faɗa da gwamnati. Hasali ma a fito ana fito na fito da gwamnati wurin magana ba a so. Aikin su wa'azi ne kuma shi suke yi, harkar gwamnati kuma ba tasu bace. Ya kamata in za ka yi magana kan mutum kai masa adalci. Amma idan aka ce Shi'a, don Allah a cikinmu nan akwai wanda zai ce 'yan Shi'a ba sa faɗa da gwamnati? Tsakani ga Allah, magana ta adalci. Jama'a muna ganewa? Kowa ana faɗar abin da aka san shi a kai ne. Da 'yan tatsi ne, 'yan Kala Kato, irin su Mai Tatsi ne, Mai Tatsi ne wanda aka kashe shi, irin su Ɗan Gungun, irin su Masussuka, duk tafiyarsu ɗaya. Asalin mai gidansu shine Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne. Kuma ajandarsu shine na rage yawan musulmi ta hanyar tayar da wani hatsaniya da za a rage yawan musulmi. Duk wanda yake bibiyar su kuma ya san su, ya san haka suke. Idan aka tashi magana, ba za a faɗi yadda suke ba? Dole a faɗi yadda suke mana. Hoton da ka ba duniya, da wannan hoton duniya za ta kalle ka. Jama'a muna ganewa? Irin yadda ka ba duniya hoto, haka za a kalle ka. Kwanan nan kun ga matar da aka hira da ita akan Mai Tatsi ne, yadda yake wanke allo da jinin jarirai. Barnar da Mai Tatsi, inda Mai Tatsi ne gwamnati ba ta faɗaka ba da wuri ta yi maganin Mai Tatsi ne, kai malam da bala'in da zai kunna inda ya yi ƙarfi. Eh? Yana daga cikin matsalar gwamnatin Najeriya sakaci. Abu tun yana ƙarami ba a ɗaukan mataki a kan shi sai ya girma. Suna kallon Boko Haram har ya girma, daga baya bai gagara ba, ya gagara har yau an gama da shi. Sakaci ne. Wannan ƙasar ce kaɗai za a ga mutum yana yawo a cikinta, ba a san waye shi ba, ba a san daga inda ya zo ba. Eh? Akwai wani gidan talabishin da suke tattaunawa da malamai da masu wa'azi. Sun kira mu, musamman ni da ran da aka yi tattauna da ni, suna tambaya ne wai wannan maganar tsaron me muke gani? Na ce a gwamnati ba da gaske take ba. Tsaron Najeriya na ce ba da gaske ake ba, drama ce kawai ake. Wannan matsalar tsaro ƙarya ce ake, ba da gaske ake. Inda da gaske ake za a tashi a yi da gaske. Yanzu don Allah nan unguwar da muke, a tambaye ka duk mutumin da ke unguwar nan ka san shi? Ya kamata mutum ya zo unguwar nan ya kwana ba sani ba? Da idan mutum ya zo ba sai an kai shi gidan mai unguwa ba? Dama da ake ganin ba su da ilimi. Ko ba haka ba ne? Da ake ganin babu ilimi, mutum ya zo ka yi bako sai ka kai shi gidan mai unguwa, ya san gidan wani an yi bako. Amma yanzu ba sai criminals su zo su zauna a gari. Kwanan baya fa an zo an kama wasu 'yan fashi da manyan bindigogi a unguwar mu a Fafe. Muna da su muke wuni, da su muke kwana, ashe muggan 'yan fashi ne da muggan makamai. Wace irin gwamnati ce wannan haka? Saboda kowa na iya zuwa ya kama haya. Kai ma da ka bashi hayar baka san inda ya bullo ba, shi ma bai san inda ka bullo ba, kawai an gamu ne. A Najeriya ne kawai za a haifi jariri, har yanzu ƙasar nan babu sahihin census. Ko ba gaba? Ƙasar nan har yau babu sahihin census. A wata ƙasa ka isa ka haifi ɗa ka kunshe shi a gidanka, gwamnati ba ta san ɗa ya ƙaru ba, ka isa? Ai daga nan tsaro ke farawa. Ko ba haka ba? An san Area 10 mutum 5,000 ne. Idan ɗaya ya ƙaru daga ina ya bullo? Ba haka ƙasashe suke yi ba? Mu ya ba a haka?
Idan mutum ya mutu baka isa ka binne shi ba, sai ka je ka gaya wa gwamnati cewa ɗan uwana ko ɗana ya mutu. Ko ba haka ba ne? A rubuta a baka takarda sannan ka je ka binne shi. Yanzu sai a duba kundin jama'ar gari, sai a gano yanzu mutum 5,000 da ke area 10, misali nake, misali, ala sabilil misal, yanzu mutum ɗaya ya ragu, saura 4,990 da nawa. Idan mutum zai tashi daga wata unguwa zuwa wata unguwa sai ya je ya nemi takarda. Wannan abun ba takura ba ne, tsaro ne. Tsaro ne, ba tsoro ba ne. Mu a ƙasarmu ba a yi. A ƙasarmu ne ba a da bayani akan mutum tsohon ɓarawo ne sai a ɗaukai ɗan sanda ko soja. Ba haka ake yi ba? Abu ba tsari. Su abun ba da gaske ake yi ba. Ba a da interest akan kawo ƙarshen matsalolin. Haka ga abun na ci gaba. Dole mu shiga damuwa. Dole ne. Kuma abin yana damun mu. To kaji, yanzu don Allah ka duba abin da ya faru a jihar Niger a satin nan. Saɓani tsakanin ƙabilar Fulani da ƙabilar Kamuku akan matsalar noma da kiwo. Yanzu wannan matsalar noma da kiwo ya fi shekara 50 yana ba da matsala a Najeriya. Shi ya haifar da bandit. Ko ba haka ba? Shin don Allah bai kamata gwamnati ta zauna a yi adireshin wannan abu ba, a kawo ƙarshensa, a yi maganinsa? Zai gagara ne? Don me yasa muke da policy daban-daban? Ba zai gagara ba in ana so. Wai rigimar gona da kiwo har ta sa aka iya kashe mutum. Kamar yadda suke faɗa aka kashe Bafulatani. Wancan ɓangaren suka yunƙuro aka kawo hari aka kama sama da mutum 200 suka mutu. Sama da mutum 200. Mutum wasa ne? Ko awaki 200 aka kashe bai kamata a buɗe investigation mai ƙarfi ba? Ko awaki 200 ne bare ɗan adam. An ƙona gidaje, an ƙona abinci, an tashi families, an tada gari gaba ɗaya ba kowa, ko ɗan adam guda ɗaya babu a garin. Kuma 'yan siyasa ba abin da ya dame su, magana kawai suke ta 2027. Ka duba wannan ka gani. Duk wannan abun a ƙasarmu yake faruwa. A ƙasarmu yake faruwa. Kuma abun idan kana ganin bai shafe ka ba yau, gobe zai shafe ka. Mun ji yau kana da tsaro, lauya ne kai, babba, ɗan sanda ne kai, babba, soja ne kai, babba, wata rana za ka cire kakin, za ka zama victim. Bai faru ba ne? Eh? Ba a samu wani shugaban sojoji ba na wani gefe a ƙasar nan yana gama aikinsa aka sace shi. Bai faru ba? Kwanan nan ba a sace general ba, har hakan ya kai dalilin salwantarsa, bai faru ba? Ba a tara janar a wata hanya ƙasar nan an kashe shi ba, bai faru ba? Idan kuna gida da ya kamata ku taru ku yi maganin matsala, ku taru ku magance ta. Idan kuka barta za ta cinye ku, kuma za ta ci iyalinku. Wannan ita ce gaskiya, kuma shi ne abin da ya kamata a kula da shi. Ban san me ya faru ba na gana wata 'yar hatsaniya, wannan a Saudiya ne, a Makka ne. 'Yar hatsaniya kaɗan, kafin minti 10 motar 'yan sanda ta fi 30 a wurin. Ba a yi minti 10 ba, motar 'yan sanda ta fi 30 a wurin. Kaga ya nuna ma da gaske suke yi. Ko? Da gaske suke yi. Abin sai mun ci gaba da yin du'a'i. Ni wallahi ina tsoron zubar da jinin da ake yi a Najeriya. Kada ya ƙara kai mu ga bala'in da ya fi wannan. Saboda Allah baya son zubar da jini. Kuma kullum sai an kashe mutum. Yana da wahala rana ta fito ta fada a Najeriya ba kashe mutum ba. Eh? 24 hours a Najeriya ba kashe mutum ba yana da wahala.
Kuma har yau yana da wahala ka nuna wanda aka hukunta. Wai cibiyar da gwamnati ta ware a Jos, wani wuri kuru, inda ake zaɓen wasu mutane a kai shi wani karatu na musamman, wai shi aka kai wa hari har aka kashe mutane. La ilaha illallah. Wannan ƙasar kai, Malam Bahaushe ya ce sai bango ya mai, sai bango ya tsage, sai bango ya tsage. Ƙasa fa ake magana, tsaro fa ake magana, ba wasa ba. Wannan abu yana buƙatar in tashi tsaye da addu'a, kai ma ka tashi tsaye da addu'a. Ana ganewa? Yawwa, dan wani mutum ya ce ma zai yi 'yan sandan jihohi, shi ma ya san mun san ƙarya yake. Kawai zai dai 'yan barandan siyasa waɗanda zai riƙa amfani da su ya ci zaɓe. In ya iya biyan su ma albashi kenan. Idan federal ta kasa biyan 'yan sanda, da Allah jiha ce za ta biya su? A yi gaskiya kawai, a gyara abin da ya ɓaci da gangan ne. Kuma ko gobe aka tambaye mu abin da za mu ce da gangan ne. Abin da muka bayyana, abin da ya bayyana gare mu kenan. Saboda muna ganin wasu ƙasashe. To kaji, na shiga Nijar, na ga tsarinsu. Na shiga Ghana, na ga tsarinsu. Da inda Allah ya sa na je, duk inda na je zan ga mu ne baya. Kuma ba a fi mu iyawa ba, amma ba a yi ne. Kusa akwai bambancin ba ku iya ba da ba ku yi. An lura? Yawwa, ko kana so ka yi aikin babu jawu mutah lil amal. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka ƴan uwa, mu ci gaba da sanya ƙasar mu cikin addu'a. Eh, to kaji, ba abin da ya gagari Allah. Kada ka kuskura ka ce ai Najeriya ba za ta taɓa gyaruwa ba. Wannan magana taka sabon Allah ce. Najeriya ba za ta taɓa gyaruwa ba, wannan kalma saba wa Allah ne. A'a, ba abin da ya gagari Allah. Eh, wannan sahabi da muke tarihinsa, Abdullahi dan Amr dan As, yana da fuskoki guda biyu, ko ka ce ɓangarori guda biyu a rayuwarsa, wanda kowane ɓangare wa'azi ne. Ɓangare na farko, a rayuwarsa ne muka gano irin zurfin inda bawa ke iya kaiwa, ran mutum ya kai wajen ibada da kuma kyautuwa da cire rai a dasa ta akan ibada. Fiska ta farko ke na rayuwarsa. To kaji, fa inna wajaha al-akhar, ɗaya fuska kuma, huwa hirsu dini ala al-qasdi wal i'tidal. Shi kuma addini ya kwadaitar akan al-qasd, sesa sese, wal i'tidal, da daidaitawa. Ya zama a rayuwa akwai yin sesa sese da daidaitawa. Ana ganewa? Fi menene? Wato fi nushidani kullu tafawuqin wa iktimali. Wajen laluben kowane sama kake nema, tafawuq, wato yin zara, ka zama kai zara kafi wasu. To duk yadda kake so ka fi wasu, duk yadda kake so ka cika, ka samu iktimal, ka samu tafawuq akan wasu, to har yanzu addini kuma bai yadda ka wuce iyaka ba. Shi yasa nafilolin annabi zaga suna da ga irin yadda annabi ke nafila, ga yadda annabi ke ibada. Ana lura da wasu abubuwa a lokacin ibada. Kaji, hatta ya baqalin nafsi hamasataha wa ashwaqa, ta yadda zuciya zai rage mata hamasataha, hamasata, kwaɗayinta da kuma shauƙi, marmarinta. Idan kana yin ibada har ta ishe ka, za ta fita a ranka. Ko da karatun ƙur'ani kullum kai ta yi, ba ka ɗan ɗaga ƙafa, to za a waye gari abin ya gundure ka.
Sallah in kullum za ka yi ta yi ba ɗaga ƙafa, za ta gundure ka. Azumi idan kullum za ka yi ta yi ba ɗaga ƙafa, zai gundure ka. Kenan ita ibada ana son alƙasdu wal i'tidal. Kana yi kana mai sesa sesa. Eh, ana son hakan. Hatta tabqa lil jasadi afiyatahu wa salamatahu. Ta yadda jiki zai zauna lafiya kuma jiki zai samu ainihin wato salama. Laqad alima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Labari ya kai wa manzon Allah anna Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Abdullahi dan Amr dan As ko yufdi hayatahu ala watiratin wahida. Shi Abdullahi fiska ɗaya ya ɗauka, yana tafiyar da rayuwarsa akan tsari ɗaya, watira ɗaya ya ɗauka, layi guda shine abin da ya ɗauka. Wa ma lam yakun hunaka khurujun fi gazwa, matuƙar ba za a je yaƙi ba, fa inna ayyamahu kullaha, duka kwanakinsa, tatakhallasu fi annahu min al-fajr ila al-fajr. Ana ganewa fi ibadatin mausula. In dai ba a je yaƙi ba, daga alfijiri zuwa alfijiri cikin ibada yake. Siyamun wa salatun wa tilawatu qur'ani. Ko dai yana azumi ko kuma yana sallah ko yana karatun qur'ani. Ana son lokacin nishadi. Ko da makarantar islamiyya ce, yasa kaga yara sun fi son boko akan islamiyya, saboda boko akwai lilo, akwai wurin wasa, akwai carpet mai kyau. Ba gaskiya ba ne? Nan kuma iyaye ba su iya yi. Ba su iya yi. Ko dan ka sa ma yaronka kwaɗayin makarantar, duk abin da yake so ka mai. Ga inda zai je an gasa mashi indomi, an sa mai a ‘yan roba, an mai wanka, yana tafiya yana ɗanges ɗanges. Nan kuma ya ji an koro shi da bulala, ƙila ma ba uniform. Ya za a yi so wannan abu? Yaro ne fa, bai da hankali. Jama'a, kuna ganewa? Mu ga hakan mu gaskiya. Shi yasa iya abin da malami zai yi a islamiyya, ya dan zazzare wa yara ido, ya dan cuccusa musu abin da zai cusa musu na karatu a tashi. Amma baya iya ba su karatun da suke samu a can. Ce gafarta malam, mun ga yara a can suna turanci, nan kuma ba sa larabci. To larabcin za a yi ko ƙur'ani ko bai za a yi? Awa nawa ne a can, awa nawa ne a nan? Tsare-tsaren can akwai su a nan wurin? A can za a ɗauko wanda ya karanta education, a ɗora shi akan tsari, a ɗora karatu akan tsari. Nan kuma ba haka ba ne. Babu classroom ma mafi yawa. Eh? Ni a wannan cikin garin Abuja na yi aji 1 zuwa 6 a cikin masallaci ɗaya. Aji 1 zuwa 6 a masallaci ɗaya nake. Kawai in raba wasu a nan, wasu a nan, wasu a can, kawai dai halka halka guda shida. In zo in ma wannan karatu, in ruga in ma wancan karatu, ni kaɗai ne malamin, ni ne malamin fiqh, ni ne na Qur'ani, ni ne na tauhidi. Can a samu da ƙyar a ɗan kawo mutum ɗaya, ce ɗan taya shi. Abu ne da ba zai yiwu ba. Eh, an samu wani ya zo yana maganganu, ni kuma na kalle shi, ya gama, na ce ka gama, ya ce eh, na ce ka ganni nan, ina fatan ba za ka yi mishi shigi ba, ni education na karanta, kila kuma kai ba na ka karanta ba, dan naka kamar lauya ne kai. To ban shishigi akan lauyanci, nan ma kaka mishi shigi. Idan ka yadda profession ɗinka ana girmama shi, ni ma ka girmama profession ɗina a matsayina na wanda na karanta education. Dan shi ma ilimi ne mai zaman kansa da sai an karanta shi. Eh, a wajen law ni jahili ne, amma kai ma nan jahili kake. Ko ba haka ba? Ka san akwai renin wayo a ciki. Ba ni da imkaniya, ba ni da shi. Bi ma'ana ba ni da kayan aiki, ba ni da abokan aiki. Ƙasar ba ruwanta ma da wannan abin da kuke yi, kuna yi ne wajen tsarin ƙasa. Kun lura? Ba haka abin yake ba? So amma sai mutum ya zo yana so ya ɗora maka wancan, ba zai yi aiki ba. Wallahi malam, yau da za ka samo lilo, ka aje lilo, yara in aka yi musu karatu minti 30, su je su yi lilo na minti 5 su dawo. Wallahi karatun da za su ɗauka ya fi na da. Ai shi ɗan adam haka Allah ya yi shi, yana son nishaɗi. Bare kuma yaro.
A yi karatun awa 10, a yi lilo minti 5, sai ka ga yadda yara za su ji daɗi. Da ka ce a je lilo, za ka ja da lilo lilo, ai ta wurin. Kowa ya sani, saboda yaro haka yake. Bare kuma a ce a ɗan yi karatu, kuma can ana ɗan cin indomi, nan ba a cin komai a islamiyya mafi yawa, sai wanda ya ɗan zo da biskit da ɗan abin da ya tsallako da shi ya ƙetaro da shi. Sannan nan kwana 2 aka ɗauka a sati, su ne manyan kwanakin karatu, can kuma nawa aka ɗauka? Sannan yi wa yaro karatu da safe, ya gama gajiya da yamma a mai na addini, kana gabe da illa? Menene aka faɗa a tsarin ilimi? Mu ma aje education ɗin, mu ɗau musulunci. Yaushe yaro yake da nishaɗi? Ku ba kuka yadda kuna musulmi, aka mai da islamiyya yamma, aka mai da boko safe. In kuka tada ƙayar baya, dole a mai da bokon yamma, a mai da islamiyya safe. Ku ce mun fi ganin darajarta, kuma ƙasanmu ne, mu ne majority, haka muke so a yi. Amma yan majalisun naku suna da amfani ne? Sun ma san addini ne? Sun ma san kansu? Kansu ma ba su san kansu ba. To kaji, sai malami ya faɗi gaskiya, kai wannan malami, to me za ka yi? Ana gaya maka gaskiya, baka san kanka ba, baka san addininka ba, baka san ma me kake yi ba. Dole ne al'umma ta tsaya tsayin daka ta kare muradanta, musamman na alkhairi. Ba za ka gane cewa ana asara ba sai ran da ka ganka gaban Allah. Ba ruwan Allah da kai lauya ne, ba ruwan Allah da kai injiniya ne. Abinda zai tambaye ka addini, tauhidin nan da ake koya ma yara, wanda baka san biyan kuɗi ƙarshen wata. Wannan tauhidin da baka san biya ƙarshen wata, a lokacin za ka gane amfaninsa. In ka samu ka tsallake, sai an maka murna. Sannan a dawo kan sallah a bincike ka. Ana wasa ne da addini? Wallahi ba za ka gane addini ba abun wasa ba ne sai ka mutu. To kuma in ka gane ba abun wasan ba ne, za ka dawo ka gyara ne? Idan ka gane addini ba abun wasa ba ne, amma ka riga ka bayyana gaban Allah, yanzu ya za a yi? Za a dawo a gyara? An riga an me? To dole ne mu gaya kanmu gaskiya. To don haka nan a addini ana son nishaɗi. To shi kuma sallah kawai yake yi da tilawar Qur'ani gangaran. Fastada'ahu an-nabiyyu ilayhi, annabi ya kira shi, waraha yad'uhu ila al-qasd fi ibadatihi. Annabi yana jan hankalin shi ya rage yawan ibadan nan. Faqala lahu ar-rasulu alayhi salatu wa salam, annabi ya ce alam ukhbir ko alam ukhbar annaka tasumu an-nahar, ashe ba an ban labari ba wuni kake sallah, la tuftir, baka yin yake sa baka ajewa, wuni kake yi kana azumi baka ajewa, wa tusallil layl, kwana kake sallah, la tanamu, baka bacci. Annabi ya ce fa hasbuka an tasuma min kulli shahrin thalathata ayyam. Annabi ya ce yin azumin kwana 3 a kowane wata ya ishe ka. Azumin kwana nawa? Kwana 3. Ka san yanzu akwai abin da aka fito da shi, azumin Litinin da Alhamis, mun sani sunna ne, amma sai abin ya koma kamar buki. A wasu masallatai har zuwa ake da abinci. Azumin nafila fa ana so kada ma inda hali matarka kar ta san kayi. Azumin gama gari ne ake so kowa a san kayi, amma azumin nafila ba a so wani ya san kayi saboda kada riya ta shigo. Amma yanzu ba taro ma ake yi, wannan ya zo da dabino, wancan ya zo, Alhaji yau baka yi azumin ba ne? Ai yau ban ɗauki taɗawu'in nan ba, mu mun ɗauka. Ba haka ake yi ba? Eh, mu yi hankali da shaidan. Shaidan bala'i ne. Sai ka wuni kana azumi a banza. Shaidan, ka karanta Talbis Iblis in baka san waye shaidan ba. Talbis Iblis. Eh, ai ni ka san bana samun daman zaman karatu ranar Litinin saboda na yi azumi. I have to go home and have some. Sai abu ga kai ana baka zauna wajen wajibi ba, amma ka tafi wurin mustahabi. Azumin mustahabi ne, amma karatun wajibi ne. Matukar abin da ake baka iya shi ba kuma ya kama ka addini, dole ka zauna ka koya.
Domin neman ilimi wajibi ne, fardu ayin ne, ba ka ɗauke mun ban ɗauke maka, amma azumi mustahabi ne. Rashin ilimi ne, jahilci ke sa mutum ya fifita mustahabi. Yanzu misali kana malamin Islamiyya, sai kana azumin Litinin. Aka zo wajen yara kana ta bacci, wai azumi na bugunka. Kana bugun kanka ne. Wa ya sa ka? Wannan wajibi ko yadda yara da aka biya ka kai shine wajibinka. Priority abu ne na farko zaka bashi abin nan muhimmanci. Wace ka da azumin nafila? Wai malamin Islamiya ya bar Islamiya, wai ya tafi daura aure. Ka duba rashin hankali. Ba aure ba, ba daura ko kullawa zaka yi, akwai hankali a nan wurin? Ke sa ni ba abin da ya damu da wai kai malamin Islamiya ne. In ka saba kawai ka saba. Ba da za ka je mustahabi ka bar wajibinka. Kuskure ne ma ka je neman izini wai za ka daura aure. Akwai daura auren da ya shafe ka tabbas, kamar na ɗanka, kamar na ɗan uwanka, wani dai kud da kud, amma ba gayyar soɗi ba, ɗan garinku zai yi aure, to sai me? Abokinka zai yi aure. Ni ban sanya Bahaushe ya ɗau aure ba. Ya ba shi ƙarfi fiye da kima. A taru a ta magana. A Madina fa ba mutane da yawa, sai a ɗaura aure annabi bai sani ba. Sai in ya ga mutum da lalle, wani ashe kai aure, sai ai ya aure, to Allah sa albarka. Annabi bai sani ba a Madina lokacin gida ɗaya can ɗaya can ɗaya. Amma mu ba, ya za a yi mu ɗauke ka koyarwa Islamiyya, ka bar Islamiyya ka je yawo, wai ka yi tafiya? A'a, ba gudu kai. Bai yiwuwa. Dole ne a saka menene, ku zama very strict akan abubuwa, a sanya tsauri, a tsaya a ba yaran nan ilimi. Yanzu ka cuci yara ka tafi yawo, kuma kai aka ɗauka don koyar da su, zai yiwu ne? Ko kuma a zo masallaci ana da budget na makaranta addini yadda za a inganta ilimin yara, sai a je a siyo carpet ko a siyo fenti ana shafawa. Fentin me zai yi? Sai a duba karatun yara a ga me yasa yake gibi, rashin malamai ne a ƙara, rashin wajen karatu ne a ƙara, rashin littafi ne. Karatun yara ya fi carpet, ya fi fenti, kai ya fi speaker ma, ya fi komi. Jama'a muna fahimta? Ilmantar da yara ya fi komi. Shi yasa annabi bai yi wasa da ba da ilimi ba ko kaɗan. Ya gina sahabbai akan ilimi. Annabi yana komawa ga Allah, aikin da suka yi inda shi ya tsaya sun ninka inda ya tsaya ninkin baninki, saboda duk abin da ya kamata su gane sun gane. Tsakani ga Allah, addinin nan da wuya mun fahimce shi. Eh, kuma ba dama a gaya mana, a'a, an faɗa ɗin ba gaskiya ba ce. Wani wai ya kira da wani malam, wallahi wai shi malamin Islamiya, wai kana taɓo mu, an taɓo ka. Ka daina mana. Ka daina abin da kake mana na zalunci. Wai an taɓo mu, an taɓo ka ne. Ana maka magana cin amana, abin da kake wa cin amana ce. Tunda ai amana yara aka baka. Ya za a ce kana malamin makaranta kuma kana da handset? Ko makarantar boko ko Islamiya, ya kamata kowa ya ƙwace wayar shi, tunda wannan wayar ta zama iblis. Ba ba ba, kowa ya ƙwace wayar shi ya tsaya ba da karatun. Sai a sai waya guda ɗaya a sa layi na makaranta. Idan iyaye na da complaint sai su kira layin makaranta. Da an ji wannan waya ta yi ƙara, an san maganar ta shafi makaranta, don iyayen yara kaɗai ke da wannan namban, suke da alaƙa da ita. Amma bai yiwuwa a zo a ɗau malamai kawai a ta abubuwa ba kan gado. Ba yi. Wai an taɓo shi. To me za ka yi? Ana gaya maka an shiga abin da saɓawa Allah ne fa. Cin amana ce fa. Kai, tsakani ga Allah mu koma mu fahimci musulunci. Kar ka je kana wahalar mustahabi. To kaji, azumin Litinin da Alhamis ba laifi ba ne. Amma in zai hana ka aikin ofis, zai hana ka tsaye da amanarka, aikinka na ƙarfi ne, kana buƙatar na ƙarfi ka yi aikin, to ka aje azumi ka yi aikinka, dan shi aikin ka farilla ne, kuma an biya ka akan shi. Shi ko azumi ba dole ba ne. Jama'a mun gane bambanci abin da ke so in kawo? Kar ka bar wajibinka dan yin wani abu da kai kake so ka yi. Shi yasa yana daga cikin rahamar Allah ya kawo mana ibada kala kala. Wani ya wuni azumi, wani kuma ya wuni subhanallah walhamdulillah, kuma mai subhanallah nan ya kula da. Saboda annabi ya ce kalimatani khafifatani alal lisani, kalmomi guda biyu masu sauƙi akan harshe, thaqilatan fil mizani, masu nauyi a mizani. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim.
Haka wannan zaka iya yin wannan. Idan wata ibada ba ta yiwuwa gare ka, wata za ta yiwu gare ka. Amma dai ba daɗi ba, haka nan za a karɓa. Eh, so da haka yake cewa Abdullahi ya ce, ya Rasulullah, zan iya fiye da haka. Annabi ya ce a'a, fa hasbuka an tasuma ala kulli ko min kulli juma'atin yawmaini. To duk sati kai azumi biyu, a wata kayi azumi takwas kenan, tunda an ce yayi uku a wata, ya ce zai iya fiye da haka. An ce to duk sati kai azumi biyu. Abdullahi ya ce ya Rasulullah, zan iya fiye da haka. Wa qala Rasulullah, sai annabi ya ce fa hallaka idan fi khairi siyami, bana nuna maka azumi mafi alheri ba, shine siyamu Dawud, azumin annabi Dawud. Kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, yana azumi yau, gobe ya huta, yau ya azumi, gobe ya huta. Wannan shine ƙarshen azumi, ba azumi sama da shi. In dai nafila ce, ba wani azumin tsofaffi a musulunci. Zaluntar tsofaffi aka suna gab da mutuwa, an ɗora su kan bidiya kuma an ɗora su kan wahala. Suna gab da komawa ga Allah, an ɗora su kan bidiya, an kuma ɗora su kan wahala. Ba wani azumin tsofaffi a musulunci, ba shi. Ba wani azumin da ake cika azumi cir 30 ko 29 in ba Ramadan. Wannan shine abin da ya tabbata addini. Amma sai a ce ga wani watan azumin tsofaffi. Ko? Wanda Allah cewa ya tsoho idan baya iya azumin ma ya bari. Ko ba haka ba? In bai iyawa saboda lafiyarsa da shekarunsa, wani fa in ya kai 10 na safe bai ci abinci ba, sai jikin shekaru ya kama rawa. Kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. So yaushe kuma zaka dora mai azumin da yake yafi naka kai na mai lafiya? Wai tsofaffi su yi azumin wajen wata 3, kai kai wata 1. Wannan ya daidai da hankali tukuna? Wallahi jama'a, sai mun zo mun ɗauki addinin nan sesa sesa, kuma mun yi shi akan ilimi, mun yi shi kuma akan yadda yake. Eh, amma ba daɗi, sai dai haka za a karɓa. Don haka dai ya ce azumin annabi Dawud, kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dawo yana tambayar shi, ya ce wa alimtu annaka tajma'ul qur'ana fi layla, na ji cewa kana sauke qur'ani dare ɗaya, wa inni akhsha an yatula bika al-umr, ina tsoron kada zamani ya maka tsawo, wa anta malla qira'atuhu, a waye gari ka kosa da karatun shi. Iqra fi kulli shahrin marra, kai ƙoƙari duk wata ka sauke qur'ani sau ɗaya. Duk wata ka sauke qur'ani sau ɗaya. Iqra'uhu fi kulli ashara, ka sauke qur'ani duk kwana 10. Eh, wato fi kulli asharati ayyamin marra. Iqra'u fi kulli thalathin marra, kai ko duk kwana 3 ka sauke. Ba a so ka sauke qur'ani less than 3 days, ƙasa da kwana 3. Ya zama kwana 3 zuwa sama, in dai karatu zaka yi na fahimta. Amma in irin wancan karatun zaka yi ba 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 ba, kai ma baka san me kake faɗa ba. To wannan kana iya sauke a rana ɗaya. Duk wanda ka ji ya ce yana sauke Qur'ani a dare ɗaya, to ba karatu yake na tadabburi ba, wanda Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. In dai da natsuwa za a yi, in dai za a natsu a yi karatun Qur'ani, ana son ya zama kwana 3 ko sama. Ka ɗora ma kanka wani tsari, ka samu alƙur'anin ka a gida duk bayan asuba ko duk bayan azhar ko sanda kake da dama. Ka ce duk sati ina so in sauke, ko duk kwana 10, sai ka ware izu nawa zan yi kwana 10 na sauke. Kuma wani sirri, wallahi duk wanda ya daure ya tsaya karanta Qur'ani da kyau, karatu mai kyau, ka sauke shi ko bayan kwana nawa ne, ran da ka je ka tike ka sauke, ka zauna ka yi addu'a, wannan addu'a ba za ka daɗe ba za ka ganta. An lura? Yauwa, saura kuma ustazai ku ruka zuwa gidan sauka, dan na san yauwa. Yauwa, na san ustazai akwai zuwa sauka. A to na san dai talauci ne, kuma kun dai san ba sunna wuce talauci. A to ba haka ba ne? Eh? Yauwa, da za a daina ma kowa sauka a bashi ya sauke da kanshi, kuma ka yi abin da ka iya. In baka iya karatun baka koya. An lura? Da yawa an tsorata mu ne. Nan nake mana bayanin wani injiniya a nan garin, ma'aikacin gwamnati ne, injiniya. Kullum yana ganin yadda yara suke karatu, ya ce yana so ya hadda Qur'ani. Yace injiniya, ya ce ƙwarai kuwa. Da girman ka? Yace eh. Da Ya ce zai haddace yawa, amma zai. Injiniyan nan ya ɗauki ruwayar Warshu ya fara hadda Ƙur'ani. Wata shekara 2 ko 3 baya da suka wuce, da aka yi ma yara walima haddace Ƙur'ani, hada shi cikin wanda suka haddace, kuma circir ya haddace shi. Sai ya kawo aya ɗaya ta yi, eh, sai kuma ya je nemo wata. Da haka da haka, saboda ya sa me yake ce maqulul himma, ɗaukak, wato zuciyar ta karɓa zai yi, zuciyar ta yadda zai yi. To ko da ma baka haddace a kai ba, zaka iya samun malami ya koya maka Qur'ani karatu mai kyau, ka riƙa sauke shi ba boka ba dan bori. In ka sauke Qur'ani malam, ka zauna ka gaya wa Allah bukatunka, ka rabu da kowa. Allah baya son ma kana shigo da wani kai da shi, a'a, Allah yana son alaka kai da shi kai tsaye. Da ka gama karatun Alqur'ani, ka zauna dai rishan zama zaka yi. In ma bukatunka zaka manta wani, ka rubuto ka karanta wa Allah da Hausa ko da Fulatanci ko da Turanci. Ya Allah, ina buƙatar kaza, sai ka sake duba. Na biyu, ya Allah, ina so ka taimake ni ka ban kaza. Na uku, ya Allah, ina so ka taimaka min ka ban kaza. Kai kuma ka dace wa Ubangiji, ka gani kwana nawa za Allah ya maka. Ba muna ganewa ba ya wai abubuwa sun mana yawa. Kaji kuma qala lahu inni asumu wa uftiru, annabi ya ce ni ma ina azumi ina ajewa, sannan wa usalli wa ana ina sallah ina barci ina auren mata. Annabi ya ce ina aure, kada ce kai ba za ka aure ba kai ba za ka a ai aure. Eh, annabi ya ce yana auren mata. Ba ma zaki ba an suka wanda ya kauda kai daga sunna ta ba laysa minni, ba ya tare da ni. Ina ga mutane da ba ku. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.